Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce, kashi na 30. Na marubuciya Ramla wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Real Mai Dambu TV, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Bayan tafiya ta na bar shi a gurin da ƙyar ya koma sabon ɓangaren da zai zauna da matan shi. Kwana ya a zaune kamar yadda na kwana a zaune ina kuka. Shi kuma kukan zuci yake wanda ya fi na fili ciwo. Duk wani bugun agogo daidai yake da bugawa da zuciyoyinmu yake. Gani muke zuwa gobe mun rasa junanmu har abada. Har aka kira sallah asuba ina zaune da ƙyar na tashi na gabatar da sallah. Sannan wani irin bacci ya gaba da ni. Tunda ya fito masallaci ya nufi gidan mai martaba ya same shi zaune yana azkar. Zama ya a gefen mai martaba wani irin zazzaɓi yana taso mishi. Ya sunkuyar da kanshi har mai martaba ya gama azkar ɗin ya kalle shi kafin ya ce ƙarfe 10 na safe fadar sarkin Maraɗi za su ɗaura nasu auren. Ƙarfe 11 fadar Zazzau za su ɗaura auren. Sai na Katsina wanda za a ɗaura ƙarfe 2:30 bayan sallar Juma'a. Sai sarkin Kano ƙarfe 3 za su ɗaura nasu. Ina maka fatan alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Wani irin iska ya fesar mai cike da baƙin cikin auren da yake ganin. Da kashe shi aka yi ya rantse da Allah babu wanda ya isa tuhumar shi da cin amanar aminta. Wayyo Allah na, Abba ya kashe ni. Ina zan saka mata huɗu? Ni da ba ni da tabbacin ma lafiyata shine za a haɗa ni da mata har huɗu. Bayan an san ina da wadda nake so a rayuwata. Da a zuciyar shi yake wannan mitar. Yauwa idan ka tashi akwai kayan da zaka saka na zuwa a cikin ɗakin ka suna nan, sannan a can sashin da za ku zauna za ka ga sabon akwatinka. Duk kayan fitar biki ne daga mijin Raihana. A 70 ya kalli mai martaba idanuwan shi yana ƙara kankance su. Wato tsanar da Raihana da mijinta suka yi mishi har ya kai haka ko za su ɗinka mishi kayan fitar biki. Bai gama tunani ba mai martaba ya katse mishi tunanin shi da cewa akwai ƙaramin akwati na huluna da sarkin Borno ya turo maka. Ya ce ba zai samu zuwa ɗaurin auren ba, amma zai samu halartar na Bauchi. Akwai saƙon mijin Jamala. Takalma ne na alfarma. Sai saƙo daga sirikinka Waziri, rawani da alkyabba na zuwa ɗaurin auren Bilkisu. Ina akwai abin da kake buƙata ka gaya min domin ka san ba a fafe gora ranar tafiya. Mai kamar zuwa shi kan aika, in ji 'yan magana. Don haka yi haƙuri da duk abin da ya zo maka shine rabonka. Ina mai baka haƙuri a bisa abubuwan da suka faru da wanda za su kuma faruwa. Ba ni da zaɓi ne shi ya sanya na amshi tayinsu. Kuma na baka damar ka zaɓi abin da ranka yake so amma baka zo min da shi ba. Allah ya baku zaman lafiya. Wato idan ya fahimci mai martaba kamar da gayya yake faɗa mishi wannan bayanin, bayan ya san halin da zuciyar shi take ciki shine zai bari ya kuma kular da shi da maganar an kawo mishi gudunmawa. Yana fita ga an fara busa algaita tare da kaɗe-kaɗe. Wani sabon baƙin ciki ne ya kuma turnike shi kamar ya fashe da kuka. Wannan wace irin rayuwa ce ake son jefa shi ne bayan kowa ya san halin da yake ciki. Haka ya wuce yana shiga ya hangi Aswad da sauran 'yan uwan shi na family maza. Ango ka sha ƙamshi, tun ba a fara amarci ba har ka fara hura mana hanci. Bai iya magana ba wucewa ciki idan ya fahimci tsokanar shi suke so su ta yi. Imran da yake siriki a gurin Jamal dan ƙanwar shi ne shi zai auri Jamal ɗan gidan Waziri. Kallon Aswad ya cikin mamaki ya ce me ke damun wannan uban 'yan zurfin cikin ne? Ƙyale banza halin ne ya motsa. Yauwa na ji kun ce akwai liyafar maza da mata shine ni ma nake son na gayyaci yarinyar da zan aura. Za ta zo gurin liyafar. Kai mugu, ashe dama kana da budurwa? Cikin ɗaga murya ya ce baka sani ba? Ai sunanta ma Jannat. Tsabar tsokana haka ya ta bawa Imran labarin Jannat. Yana ɗaga murya don dai ya jiyo shi. Daga shi sai zanin wanka ya fito duk kumfa a jikin shi yana tsuma. Shi kanshi bai san zuciyar shi ta zo har wuya ba. Yana fitowa ya cakumo riga Aswad ya ja shi kamar kayan wanki ya watsa a ƙofar fita. Yana muzure tare da ɗirka mishi zagi. Yana faɗin algungumi munafiki. Wallahi wutar maciya amana daban take. Ka je na barka da Allah. Aswad ka cuce ni.
Duk duniya babu munafiki irin ka, za ka bar min gidana ko ko yaya? Haba Jamal, me kake yi haka ne? Ai ba girman ka ba ne. Juyawa yana kallon Khalid wanda ya mishi magana. Bai ce komai ba ya wuce washi ɗaki ya ƙarasa wankan sannan ya fito. Wani ɗanyen shadda ya saka tare da fitowa. Fuskar shi wani buzu-buzu. Wallahi baka isa ka fita haka ba, haba. Kai kuwa dubi fuskar ka, duk wannan uban gashin da ka tara, da Allah ka zauna a gyara maka fuska. Babu yanda ya iya da su, dole suka gyara mishi fuska. Idan Aswad ya kalle shi sai ya fashe da dariya saboda a halin yanzu an ɗaura auren shi da Bilkisu. Ƙarar busar algaita da kakaki ne yake tashi. Allah ya tabbatar da alkhairi, an ɗaura auren Yarima Jamal da Gimbiya Bilkisu. Muna saka ran ƙarfe 2 za a ɗaura da Gimbiya Maryama. Wannan sanarwar ce ta tashe ni daga bacci, wanda na yi lamo sakamakon sanyin da nake ji. Hawaye na bin fuskata, kukan da nake riƙewa ne ya ƙwace min. A hankali nake rera kuka tare da jin ina ma bana raye. Yau ni ce nake ganin baƙin ciki. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren shi. Yayin da aka ɗaura auren Gimbiya Hanasu 'yar sarkin Kano. Kamar yadda nake kwance haka shi ma ya faru da shi. Da ƙyar aka sanya shi a gaba ya fito inda za a ɗaura auren na Daura. Tsabar tashin hankali da kowa sheɗan ɗaura auren shi da Nana 'yar wazirin Daura, ban san lokacin da ya faɗi ba. Jin sanarwar ɗaurin auren ya yi daidai da lumshewar idanuwa na nima. Ganin zai zube a ƙasa ne Aswad da Khalid suka riƙe shi cikin wani irin yanayi, ya riƙe hannun Aswad ya manna a ƙirjin shi. Daidai bugun zuciyar shi. Ka ji kamar wuta ake hura mun, ji nake kamar ana watsa min ruwan zafi. Me yasa ba za ku fahimci ita ce ruhina ba? Me yasa ba za ku gane matsayinta ba? Me yasa babu wanda ya damu da yanayin da nake ciki? Jamal, ka yi shiru, ka ga an ɗaura maka aure kuma kowa yana jin ka, mu je cikin gida. Kamar ƙaramin yaro haka yake sambatu. Ƙyale ni, barni Khalid. Kar ku yi min magana, ita na fara so, ita na fara gani a matsayin mace. Santa daban ne a cikin zuciyata. Aswad, ka gaya wa Abba zai rasa ni matuƙar na wayi gari na ga ana zarga mata igiyar aure da wani. Ita tawa ce. Cikin gidan shi aka kai shi sannan suka kwantar da shi. Fitowa Aswad ya je nemo da ta Sahib mijin Jamala. Shi ya zo ya duba shi sannan ya rubuta sunan allura da kuma ruwan da za a ƙara mishi. Khalid da Aswad suka tafi sayowa, suna dawowa Aswad ya je nemo Raihana da ƙyar. Sannan ya gaya mata halin da yake ciki. Allah sarki, kuka take sosai har suka iso. Da ke Khalid ya taho da kayan, suna tsaye aka saka mishi ruwan. Kallon su da ta Sahib ya cikin damuwa ya ce, Jamala tana gaya min twins brother yana da zurfin ciki, ban taɓa yarda ba sai bayan fitar ku yake faɗa min irin son da yake wa Jannat. Dan Allah a kiyaye abin da zai na damun shi ko tuna mishi wani abu da ya danganci wacce yake so, don haka zai iya sa zuciyar shi ta ƙi samun sukuni. Na Allah ku sanya idanu a al'amuran shi. A gaskiya kamata ya a bashi abin da yake so. Dan in ba haka ba wata rana za ku gan shi ya faɗi ne saboda ya yi wa yarinyar mugun so, zai wuya ya daina son ta. Kamar ruwa ya cinye su, nan mama ta fara magana da cewa ban taɓa ganin mutum da bai san haƙƙin so ba sai Jamal. Tun al'amarin nan yana ɗan ƙarami na so a kashe shi, sai dai ya ina yaƙi. Sannan sai da aka ba shi tsawon sati 2 ya yi tunani akan Jannat, amma ya rufe idanuwan shi ya ce shi ba son ta yake yi ba. Kana da yarinya a hannunka, kana iya sarrafa ta ta kowace irin yanayi, amma ka bari ya kubce maka. Lokacin da ya kamata ya amayar da soyayyarsa amma ya ƙi. Allah yana ba mu damar fuskantar matsalar da za ta iya zuwan mana don mu magance ta, amma shi tashi matsalar ɓoye ta yi a cikin shi. Wannan wace irin rayuwa ce? Jamal shi ba mace ba, amma yana ganin kasawa ne ya je ya gaya mata yana son ta. Yanzu ai gashi nan abin da ya ji a kansa. Kuma yau gashi nan abin da muke guje mishi ya faru da shi. Haka zai yi haƙuri, ita ma yarinyar ta yi haƙuri. Har Allah ya bata wani miji na gari tun da shi ya yi musu sanadin tsiya. Fita ce daga gidan ranta a ɓace ta zo ta same ni ma cikin wani irin hali. Banɗaki ta je ta ɗebo ruwa ta yayyafa mini sannan ta ci gaba da tofa min addu'a. Ina farkawa kuwa na fashe da kuka. Shafa bayana take har na shiru sannan ta ce min rayuwa da mutuwa duk na Allah ne, don haka ki yi haƙuri, Allah yana sane da ke, bai manta da ke ba. Ubangiji yana son bayan shi masu tawakkali. Ki gode wa Allah da ya jarabce ki ta nan.
Inda a ce lafiyarki aka taɓa fa. Jannat, aurenki da Jamal babu alkhairi, domin da akwai alkhairi duk yanda muka kai domin mu nuna muna son ku a tare, in Allah ya so sai ya ƙi barin ƙudurinku ya cika. To gashi yanda kika yi ta fama da son shi, Allah bai yi ba. Wallahi idan kika ga halin da Jamal ke ciki sai kin zubar da ƙwalla, saboda ke ce a cikin zuciyar shi. Yayi ƙoƙarin fito da ke amma ina, ya kasa. Ɗazun sai da Abba ya gaya min cewa Rayhana, na so a ce Jannat tana cikin matan Jamal, amma Allah bai nufa ba. Wallahi ko yau ya ce min yana son ta, zan nemi izinin Hamisu. Amma Rayhana, ɗan uwanki ya ƙi gaya min komai. Wallahi duk cikin 'yan mata na fi son ta da shi, amma alhamdulillah, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Kin ji fa abin da ya ce, kowa na son ki da Jamal, ki ci gaba da addu'a Allah zai amsa miki, amma ki daina wannan kukan. Ta yaya zan daina kuka? Sai dai na hana idanuwa na zubar da ƙwalla, na ci gaba da kukan zuci. Abin da na san zan iya kenan. Da ƙyar na ƙyale mama ta koma gurin ɗan uwanta. Bayan awa 2 a hankali yake buɗe idanuwan shi har ya sauke wanda suka wadata da gashin ido. Ga su nan zara-zara. Tashi yake ƙoƙarin yi amma ya kasa, dole ya lumshe idanuwan shi. Dakta ne ya ce mishi, "Yarima, ya jikin naka? Da fatan babu inda yake maka ciwo." Girgiza kai ya sannan ya ci gaba da lumshe idanuwan shi dan baya son magana. Tashi Dakta ya sannan ya miƙa wa Aswad takardar magani akan ya je ya siyo mai. Tare suka fita da Aswad daga gidan. Bayan wani lokaci Aswad ya dawo ɗauke da maganin. Yana shigowa ya ga masu jere daga Bauchi. Shigewa ya sami Jamalu da Mama suka saka shi a gaba. Sun sa shi a gaba. Suna rarrashin sa sai wani ɗaura fuska yake yi. Da ƙyar suka samu ya ci abincin sannan suka ba shi magani. Zama suka yi shiru yana juya zancen mata huɗu da aka zarga mishi igiyarsu. Maryam, Bilkisu, Yohanasu da Nana. Rintsa idanuwan shi cikin wani irin baƙin ciki mara misaltuwa. Ina ma da za a buɗe ƙirjin shi, tabbas da an ga yadda sunan Jannat yake a rubuce a ƙirjin shi. Da za a cire duk wani tsammanin shi da wani buri na gidan duniya, zai iya roƙon Allah ya dawwamar da ƙaunar Jannat a cikin zuciyar shi. Tabbas Jannat ita ce fatan shi, ita ce irin macen da yake buƙata, ita ce macen da yake da yaƙinin zai iya zuba duk wata soyayyarsa a zuciyarta. Amma ina, yau ga abin da zurfin cikin shi ya jawo mishi, yana ji yana gani. Jakadiya ce ta shigo ɗakin ɗauke da sallama a bakinta. Ƙura mishi ido ta yi wanda yake sanye da wandon farar shadda, an cire riga an bar shi da farar singileti. Duk da idanuwan shi a rufe yake bai hana shi cewa, "Ki yi abin da ya kawo ki." "Tuba nake ranka ya daɗe, dama akan amaren nan ne." Jiya kamar ta watsa mishi ruwan zafi. Buɗar nan ne idanuwan shi a kanta. Banda yana girmama mutane da babu abin da zai hana shi kafta mata rashin mutunci. Wanshe idanuwan shi yana mai nuna mata hanyar fita daga ɗakin. "Amma ranka ya daɗe, an ce na zo na amshi ɗan makullin da za a buɗe ɓangaren." "Fita na ce," ya daka mata tsawa, jikin shi yana kyarma. Rike shi Imran ya Aswad ya miƙa wa jakadiya makullayen. Fita tai tana murmushin mugunta. Amma Jamal nuna musu ƙofar fita yayi cikin wani irin muskilanci da ya fi na da. Tashi suka yi amma banda Aswad suka fita. Aswad yana zaune. "Ka je ka kira min ita." Kallon shi Aswad ya yi cikin mamaki tare da son tabbatar da wace ce zai kira. "Da Allah gafara, ka je ka kira min Jannat na ce." Bai kuwa mishi magana ba ya fita zuwa kiran Jannat ɗin. Gidan ya cika da mutane don shagali ake sosai na al'adun ƙasar Hausa, uwa uba murnar taya Jamal. Duk yanda ya neme ni bai same ta ba, haƙura ya koma. Tunda ya ga Aswad bai dawo tare da ni ba ya juya mishi baya. Ya buɗe baki ya yi magana amma ya ƙi cewa komai, sai ma baƙin cikin da ya kuma turnike shi. Duk da yana kwancen ne amma haka bai hana shi dafe gefen ƙirjin shi ba. Shigowar mu tare da sallama ya sanya shi juya a rikice yana kallo na. Ji yake kamar ya miƙe. Amma don rainin hankali sai gashi zai raina wa kanshi hankali. "Aswad, ka duba mun kayan da zan je liyafa anjima. Ya yi daidai da wanda zai yi daidai da kayan amaren nan wanda za su saka." Ya kai aya tare da sakin murmushi. Abinci na ajiye a kan wani tebur sannan na shiga sauke duk wani abin da yake cikin kwandon. Jamala da mama ne suka aiko ni.
Kuma suna zaune a ɗakin suka zuba mana ido, babu abin da ya fi ba su dariya irin yadda yake bi na da ido. Ina ajiye abu zai kalle ni. Ina miƙewa zai saci kallona. Ina gama haɗa mishi abincin wanda duk dai aikin Jamala ce, ita ta sa ni. Juyawa ne zan fita daga ɗakin. Ina za ki kuma? Na riga da na fito, kaina dab da fita. Na riƙe ƙofar sannan na tsaya cak. San shi a cikin jinin jikina yake. Ya zame min maudu'i na rayuwata, amma dole na janye. Katse min tunani na yi cikin murya mai tattare da damuwa. Idan ba za ki shigo ba je ki, na gode, ai na san akwai mutanen da suka fi ni a gurinki, musamman maciya amanar ruhin da suke tsakaninmu. Dawowa ne ciki sannan na jingina da bangon ina jin bugun zuciyata na ƙaruwa sakamakon yadda ya kafe ni da ido. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.